Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo.
Matar Gwamna kashi na 21. Tun da su Asiya suka ci abinci suka koma sashen Dadda, daga safe zuwa yammaci baƙi ne ke ta shigowa ganin amarya. Matan manya da kuma manya-manyan mata da suka yi suna a ƙasar. Wasu kallon ƙwaƙwaf ne ya kawo su saboda a samu latest gist da za a tattauna idan an haɗe a wajen shaƙatawa. Wasu kuwa sun zo ganin Asiya Shahidan da ake ta kururutawa ne saboda ba su santa a talabijin ba. Wasu kuma sun zo ne domin samun gindi a wajen Asiya don ba sa shiri da Bilkisu Kacalla. Asiya ba ta ba da fuskar da zai sa a gane tana cikin matsala ba. Ko Fati da Queen Bee sun yi mamakin yadda ta sake tana dariya cikin mutane kamar auren soyayya aka yi. Kusan ƙarfe 5:30 na yamma, Anti Sauda ƙanwar Bilkisu ta kawo musu wata jaka, ta ce kayan da amarya za ta saka ne a wajen dinner. Ba su waiwayi kayan ba saboda suna cikin jama'a. Ƙarfe 7:40 bayan Asiya ta idar da sallar isha ta shiga banɗaki ta watsa ruwa. Suna ɓangaren da suka kwana jiya. Su huɗu ne a ɗakin. Can falo kuma ƙawayen Asiya na makaranta ne da abokanan aikinta da suka samu pass ake wa kwalliya. Queen Bee ce ta karɓo pass ɗin, don haka Asiya ba ta san iya mutanenta da za su zo wajen dinner ba. Tunda Queen Bee ta fito da kaya Asiya ke girgiza kai, amma ba ta ƙi ta su Fati ba da suka ce ta dai gwada ta gani. Abu ɗaya ta sa a ranta shine ko ta sha giyan wake ba za ta sa wannan kayan ta fita waje ba. Gown ɗin ya yi ba ƙarya, ya amshi jikinta. Duk wani tudu na jikinta ya fito sosai. Sai dai rigar off shoulder ce, rabin ƙirjinta a waje yake sai net da aka rufe wajen da shi, wanda ko makaho ya shafa ya san ba abin da net ɗin ya kare. Cikinta ma net ɗin aka saka saboda an fafe lace ɗin wajen ne aka saka net. Ɗinkin ya yi kamar bra da skirt sai aka rufe sauran wajen da ke bayyane da net. Ina ga za mu nemi shawl da zai je da kayan kawai sai baki da hankali Bahijja. Ta kira sunan Queen Bee na asali. Gaskiya dai wannan kayan sai a hankali, Fati ta faɗa tana girgiza kai. Sai yanzu da Asiya ta sa kayan ta gano akwai matsala. Bilkisu Kacalla ta riga ta rubuta headline da zai fito gobe a labarai idan na sa kayan nan. Beside, ni ba mahaukaciya ba ce, na san darajar gidan da na fito. Anti dan Allah bari in ɗauke ki a hoto, wallahi kin yi kyau. Sumayya ce da wannan maganar. Ban yadda ba, ki bari. Sai kawai ta haƙura ta tsaya saboda Sumayyan ta riga ta fara ɗaukan ta hoto. Ɗaya kayan da ke cikin jakar ma babu kanta, atamfa ce da aka yi wa fitinanniyar ɗinki, ko gwadawa ba ta yi ba, ta tura gefe. Ba abin da ya rage sai dai su saka abin da suka yi da shi. Ko na yi wa Hajiya Umma magana ne, tun da dama ta ce za a kawo mana kaya, na ce an riga an kawo. Queen Bee ta faɗa tana kallon Asiya da ke zaune a gefen gado, daga ita sai zani. Akwai wani gown a jakar da na ce ki taho min da shi, Sumi, ɗauko min. Ta yi maganar kamar mai shirin yin kuka. Malaysian gown ne da ta gani a Amazon watanni kaɗan da suka wuce. Simple gown ce ruwan madara da aka yi wa design da duwatsu ruwan gold. Model ɗin da ta saka kayan ta yi rolling da gyalen kayan ta saka crown a kanta kamar sarauniya. Asiya a lokacin da ta ga kayan, hango kanta ta yi sanye da irin kayan tana zaune kusa da Ubaid a ranar da aka yi kamun su. Su Queen Bee sun yaba da gown ɗin, sai dai kamar ya yi kaɗan a ce matar gwamna guda ta sanya gown irin wannan da kuɗinsa ba zai wuce 50,000 ba. Kuɗin shipping da na kayan duka-duka 44,000 Asiya ta siya a kuɗin Najeriya. Lokacin da Queen Bee ke mata rolling gyale, wasu mata suka shigo, wai su yi sauri motoci sun fara isowa, gwamna ya kusa ƙarasowa. Asiya ta ce ba makeup, amma duk da haka sai da Queen Bee ta shafa mata powder, ta sa mata mascara ya ƙara fito da dogon gashin idonta. Sai kwalli da man leɓe shi kenan. Ɗan kunne da sarƙan diamond da aka haɗo a cikin kayan duk ba wanda Asiya ta saka.
Hannunta dai zoben azurfa ne da Ubaid ya siya mata, sai kuma awarwaro na azurfa da mama ta bata da jimawa. Takalmi flat ta saka ruwan gold, sai Queen Bee ta bata wani purse ruwan gold shi ma. Ba su yi amfani da ko ɗaya daga cikin kayan da Bilkisu Kacalla ta aiko musu ba. Hajiya Umma ce da kanta ta shigo yanzu don duba shirin nasu, tunda gwamna ya ce mata za su iso nan da minti 3 zuwa 5. Asiya ta yi kyau, sai dai ga wanda ya gaji arziki sai ga kamar shigar bata dace da irin wannan taro ba. Hajiya, kayan da aka kawo bai kar ki damu. Bilkisu ai da gayya ta aiko miki kaya, kin yi kyau sosai. Ni dai roƙona kar ki bata dama a kanki domin yau rananki ne. Asiya ta yi murmushi, ba wai don ta ji daɗin abin da Hajiya Umma ta faɗa ba, sai don kawai dama abin da ta yi niyyar yi kenan. Yau za ta fara haɗuwa da Bilkisu Kacalla, kuma sai ta nuna mata cewa ita ɗin ba hajar kamfen ba ce. Tana cike da ita da abin da ta fitar na cin zarafi da ta mata da iyayenta da kuma Ubaid. Da sannu za ta ba ta kashinta a hannu. Gwamna ne da matarsa Bilkisu zaune a bayan limousine wanda motar Alhaji Sani Kacalla ce aka fito da ita daga na saboda tafiyarsu wajen dinner. Gwamna bai shirya yin hidima ba bayan reception da aka yi jiya. Suna dawowa daga wajen ɗaurin aure. Akwai abubuwa da yawa a ƙasa da suka fi hidiman bikinsa muhimmanci. Bilkisu ta riga ta shirya komai ba tare da ta tuntuɓe shi ba. Abokinsa kuma ɗan uwansa Abdullahi ya takura masa akan sai ya je dinner ɗin. Sannan a ƙarshe kuma Alhaji Sani ya kira shi ya faɗa masa manyan mutanen da za su halarci dinner ɗin. Ya sani sarai Bilkisu neman suna take da abin da ta shirya. Fatansa kawai a yi taro a watse lafiya. A daidai sashen Alhaji Sani Kacalla motarsa ta tsaya. Here is the plan. Za ka zo tare da ita, ni kuma zan tare ku a bakin ƙofa, daga nan sai mu wuce wajen zamanmu. And ka gaya wa 'yar kurma ta yi murmushi saboda hotunan da za a ɗauka. Bai amsa mata ba, sai kawai ya shiga kiran namban Hajiya Umma. Ana buɗe wa Bilkisu Kacalla mota ta fita tana murmushi, ta wuce inda jerin wasu motoci ke jiranta. Sauda Kacalla na bakin wata mota tana zuba mata murmushi na jinjinawa. Hajiya Umma da Queen Bee ne suka fito da Asiya daga cikin gida da ke daga ɓangaren da suke zuwa inda motar gwamna ke jiransu akwai tazara. Ko ina suka wuce sai guda da kirari ake mata ana taka musu baya. Sanda aka kai wajen motar gwamna, mutanen da suka rako Asiya sun yi 20. Wani security ya buɗe wa Asiya mota. Hajiya Umma ta yi kane-kane a wajen saboda masu ribibin son ganin gwamna. Sai da ta tabbatar Asiya ta zauna da kyau kafin ta rufe ƙofar, tun ma kafin security ɗin ya yi. Kallo ɗaya ta masa ta kau da kai gefe. Yana sanye da farin babbar riga. Fari na ƙara wa baƙinsa haske, yana ƙara fito da kyansa. A kallo ɗaya da ta masa, wanda hankalinsa ma na kan waya, sai ta ga ya mata kwarjini. Duk wani haushinsa da take ji sai ta ji wani nutsuwa ya sauka mata. Bata san dalilin da ya sa ta ɗago don sake dubansa ba, sai dai rashin sa'a lokaci ɗaya suka kalli juna. Ƙirjinta ya shiga lugude, musamman da zuciyarta ya ankarar da ita cewa ita ɗin matarsa ce. Ina fata babu ruwan zafi a purse ɗinki, ya yi maganar yana nuna purse ɗin da ta riƙe. Bakinta ya kafe na wasu sakanni, ta kasa ba shi amsa har sai da ya sake cewa, abubuwa sun faru a ƙurarren lokaci Asiya. Amma a hankali za ki fahimci ban yi komai don na cutar da ke ba. Maganar da ya faɗa ya tunzura ta, ta ce, mai girma gwamna, a sannu za ka fahimci cewa ba na barin sai ta kwana. Daga haka ba wanda ya ƙara furta komai. Suna isa hotel ɗin da aka shirya taron, kafin a buɗe ƙofa, gwamna ya kalli Asiya ya ce, ban da rawa. Kafin Asiya ta bashi amsa aka buɗe masa ƙofa. Tana jira a buɗe sashinta ta fita sai daga gwamna ya ɗan rankwafa ya miƙa mata hannunsa. Ta so ta buge hannun amma ta sani idon mutane a kansu yake. Duk abin da za ta yi dole ta yi taka tsantsan. Ba mamaki akwai 'yan jaridar ƙwaƙwaf da ke ankare da samun hoto mai jan hankali. Ba ta sani ba ko tunaninta ne ko kuma dai gaske ne, amma ta ji wani shock ya ratsa illahirin jikinta sanda tafin hannunta ya shiga cikin nasa. Ko kaɗan hannunsa babu taushi da aka sani da hannun maza. To ina zai yi taushi kullum cikin AC? Lokacin da ta fito, maimakon ya sake hannun, Sai ya ƙara damƙe shi da kyau. A haka suka shige cikin hotel ɗin. Security sun saka su a tsakiya suna ba su kariya. To yanzu dai za mu dakunci shigowar mai girma gwamna Alhaji Professor Saifuddin Kacalla da amaryarsa Hajiya Asiya Kacalla. Don haka kowa ya tashi tsaye a nuna musu soyayya. MC kenan da wannan magana. Daga inda suke tsaye suna jira a buɗe ƙofa, Asiya ta ja tsaki jin sunan da MC ya kira ta. Kwana ɗaya da aka ɗaura aure, amma har an fara laƙa mata Asiya Kacalla. Daga bakin hall ɗin, 'yan mata da maza ne masu ji da kansu suna tsaye daura da juna, kowa ɗauke da ƙaramin kwando na alfarma da aka cika da flowers. Securities biyu da suke gaban su Asiya suka juyo gare su, suka sara musu, sannan suka koma gefe don ba su waje. "Bismillah Asiya," ta furta a bayyane, hakan ya sa gwamna ya juyo ya kalle ta. Kankace me an musu hoto ya yi 10. Hannunsu sarƙe cikin na juna suka fara takawa a hankali. Waƙa na tashi yayin da 'yan mata da samarin nan ke barbaɗa musu flowers a duk inda za su taka. Daga inda Bilkisu Kacalla ke zaune, wani abu mai tsini ta ji ya soki zuciyarta. Abu biyu ne ya zo mata lokacin da ta kalli Asiya da Saifuddin suna takowa fuskarsu ɗauke da murmushi. Na farko, dacewa na ban mamaki da suka yi wanda tamkar an halicci Asiya don Saifuddin ne. Shi baƙi dogo, ita fara doguwa. Ita ga ushirya da ya ƙara hasko da kyawunta, shi kuma dimple ɗinsa da ya ba wa fuskarsa kyau da kwarjini na ban mamaki. Asiya ba ta saka kayan da ta aika mata ba, hakan na nufin babu abin yaɗawa gobe kenan. Asali ma kayan da ta saka da kuma kwalliyar da bata yi ba zai ja a yabe ta a kafafen yaɗa labarai. Na biyu, kalaman malamin taurari Sujan ne ya sake dawo mata. Akwai wani tauraro da ya fito a gefen tauraron mijinki. Yadda tauraronki ke haskawa tare da mijinki, haka wannan tauraro zai dinga haskawa tare da shi, har sai tauraron mijinki ya haskaka fiye da tunaninki. Idan kika yi ƙoƙarin disashe wannan tauraro, babu makawa da taki tauraron da ta mijinki, haskensu zai dinga disashewa. Ki sani, taurari uku a waje ɗaya suna ba da haske na ban mamaki. Murmushin yaƙe ta yi, a ranta ta furta, in dai ni Bilkisu Kacalla ina raye, sai na juya ƙaddararki, tauraronki ba za ta taɓa haskawa ba. Saifuddin nawa ne ni kaɗai, idan na gama da ke har Saifuddin ya shige cikin ƙasa, babu macen da za ta sake karambanin shiga rayuwarsa. Kamar wacce aka tsikara sai ta miƙe da sauri tana faɗaɗa murmushinta kamar bakinta zai taɓa kunnenta. Tana isa gaban su Asiya ta buɗe hannu ta rungume su duka biyu. Nan da nan mutane aka sa tafi, hasken kyamara ta ko'ina sai walwalwal kake gani a hall ɗin. Lokacin da ta sake su, ta kama hannun gwamna, ɗaya hannun kuma ta sa yatsa tana ƙoƙarin taro ƙwalla. Ikon Allah, Asiya ta faɗa a zuciyarta. Dukkansu uku sai da suka zauna a mazaunin da aka tanada musu, sannan mutane suka zazzauna, banda ɗaiɗaikun manyan mutane irin su Alhaji Sani Umaru Gwam da Yallaɓai da ba su tashi ba tun farko. Kujerar gwamna ce a tsakiya, gefensa na dama ta Bilkisu, gefensa na hagu kuma Asiya. Bilkisu Kacalla ta kalmashe ƙafa sai wani bushashatul wajahi take yi kamar ita ce amaryar. MC ya shiga yabon Bilkisu na yadda ta ajiye kishi gefe ta rungumi amaryar mijinta. MC da azarbaɓi har da cewa Bilkisu Kacalla tana koyi ne da matan manzon Allah wanda suke kishi da ilimi. Asiya da jin haka ta ja tsaki, babu wanda zai ce amarya bata fito ba, babu kwalliya na hauka, babu takalmi mai tsini, babu sarƙa na gwal ko diamond, babu babu babu, amma duk da haka Asiya Shahida Faruk Baba ta burge kowa. Shigarta mai sanyi ne da ya fito da sahihin kyawunta, babu ƙyalƙyalin shirme. Queen Bee ce ta ba da tarihin Asiya yayin da Alhaji Abdullahi babban abokin gwamna ya ba da tarihin gwamna. Lokacin da aka zo yanka kek, su duka ukun suka haɗa hannu suka yanka. Gwamna ya fara ba wa Bilkisu kek ɗin a baki. Zai kuma yankawa, ta karɓi wukan ta yanka, ta kai kek ɗin Saitin bakin Asiya tana murmushi. Asiya ba ta yi mamakin ganin 'yan adawa a wajen ba, saboda dama haka siyasa ta gada. Umaru Kwam sai washe haƙora yake yi, kace bikin ɗansa ko 'yarsa ake. Haka ya zo ya yi musabaha da gwamna aka ɗau hoto. Da aka fara ɗaukan hotuna har sai da Asiya ta fara jin hajijiya. Sai lokacin ta ankara ma ashe tun karyawar safe bata sake saka komai a bakinta ba. Hoto za a ɗauka tare da 'ya'yan gwamna. Asiya ta yi baya kamar za ta faɗi, sai jinta ta yi jikin mutum. Idonta na rufe, don haka bata san ƙirjin wa ta faɗa ba. Bata ma san duk abin da ke faruwa, ɗaukan su kawai ake a hoto ba. Bata ma samu kanta ba sai da mutumin da take ƙirjinsa ya ja ta ya zaunar da ita a kujera mafi kusa da su. Ya miƙa mata ruwa a baki. Ta kafa kai ta shanye ruwan tas. Daidai kunnenta ya furta, "Are you alright?" Sai a lokacin ta ankara da mutumin da take tare da shi shine mutumin da ta fi tsana a duniya. Gwamna ya murza hannunta ya ce, "Kar ki damu, hoton ya isa haka." Bai ƙarisa maganar ba Bilkisu ta iso wajen ta saka hannunta a kafaɗar Asiya ta raɗa mata magana a kunne. "What's the meaning of this? Na san ba za ki so gobe a rubuta ciki gare ki ba ko? Idan an rubuta zan faɗa musu cewa cikin gwamna ne." Babu wanda ya san me suke faɗa, ko gwamna da ke wajen bai ji me suka faɗa ba. Mutanen da ke wajen sun ɗauka Asiya na yi wa Bilkisu bayanin abin da ke damunta ne. Dinner ya yi kyau, kowa ya samu abin gulma idan an je gida. 'Yan jarida kuma gobe za su yi rububin ba da bayanin abubuwan da suka faru a wajen taron dinner. Bilkisu ce ta yi wa mutane bayanin cewa amarya na tare da gajiya, don haka za a ƙarƙare taron da wuri. Ƙarfe 10:15 na dare Hajiya Umma da Hajiya Batula suka wuce da Asiya Kacalla House, inda aka sa ta yi wanka ta shirya cikin wani haɗaɗɗen lifaya kalar baby pink mai zanen flowers ja, fari, purple da kuma yellow. Da ke daga wajen dinner kowa gida zai wuce, shi yasa babu ko ɗaya cikin 'yan uwan Asiya lokacin da aka kai ta ɗakin mijinta. Hajiya Umma da Hajiya Batula kawai ta sani cikin waɗanda suka rako ta, amma akwai wasu matan kusan su shida da bata taɓa ganin su ba. Addu'a suka mata da 'yar nasiha sannan suka mata sai da safe. Bayan kowa ya tafi, Asiya ta ɗau wayarta ta tura wa Umma text. "Allah sarki uwa." Ko minti 2 bai cika ba Umma ta turo reply tana yi wa Asiya addu'ar Allah ya bata zaman lafiya. Sannan ta kwantar da hankalinta ta yi wa mijinta biyayya. Asiya na gama karanta saƙon ta fashe da kuka. Kukan taka umarnin Umma da za ta yi, kukan hukuncin da ta yanke wa kanta take, wanda shi kaɗai take ganin zai kawo mata kwanciyar hankali a rayuwarta. Bayan ta sha kuka ta ƙoshi, ta kwanta a kan gadon tana tunanin ina ma ina ma ina ma wannan dare tasu ce ita da Ubaid. Kada ku manta ku danna mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.